Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 29 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban watan Shawwal a yau Asabar 29 ga watan Ramadan na shekarar wato 1446, daidai da 29 ga watan Maris ɗin 2025. A sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin harkokin addini a masarautar Sokoto, Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a, inda sanarwar ta buƙaci dukkan waɗanda suka ga watan Shawwal da wato da su kai rahoto ga hakimi ko dagaci mafi kusa da su, wato don sanar da sarkin musulmi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro a jihar sun ɗauki matakin dakatar da hawan sallah da aka saba yi a duk shekara a jihar. A wani taron manema labarai da aka gudanar a hedikwatar 'yan sanda ta Kano a Bompai a jiya Juma'a, Kwamishinan 'yan sandar wato Ibrahim Adamu Bakori ya ce an hana hawan ne domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana takaicinsa kan yadda aka kashe wasu 'yan arewa 16 a jihar Edo a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa Kano daga garin Fatakwal a jihar Rivers. Atiku ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a, yana mai cewa kisan mutanen abin takaici ne da Allah wadai. A nan ma ƙungiyar Amnesty International ta yi kira da a gaggauta bincike kan kisan mutane 16 da ba su ji ba su gani ba da aka yi a jihar Edo. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta buƙaci a gaggauta hukunta dukkan wanda aka kama da hannu a kisan mutanen ba tare da ɓata lokaci ba. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta hallaka wani hatsabibin ɗan bindiga mai suna Ɗan Modale da ya addabi yankunan ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Rundunar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta DSP Yazid Abubakar ya fitar. Ya ce nasarar ta samu ne a lokacin da wato a lokacin haɗin gwiwa da jami'an tsaro a jihar suka daƙile wani harin 'yan bindiga a ƙauyen Keta da ke ƙaramar hukumar ta Tsafe. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa.